Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Ko kin san cewa za ki iya samun zuciyar namiji da wasu abubuwa kaɗan ba tare da kin sha wahala ba? Mata da yawa sun rasa gane muhimmiyar hanyar da za su bi domin su mallake namijin da suke so. Wasu sun yi fice wajen zuwa gun bokaye da masu tsafi domin kawai a mallake musu namijin da suke so. Sai dai ko da an yi dace kin samu mallake namijin, to fa ba zai ɗauki wani tsawon lokaci ba asirin zai karye. Shi yasa a yau na kawo muku wasu hanyoyi idan mace na yi wa wanda take so su, to babu shakka za ta mallake shi har abada cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ga dai abubuwan kamar haka. Na farko, ladabi da biyayya. Za ki samu zuciyar namiji da wannan babban makamin, wato ladabi da biyayya. Ko da zuciyarsa dutse ne, muddin kina yi masa ladabi da biyayya, babu shakka za ki samu kansa. Maza na son ladabi da biyayya, hakan na ƙara musu ƙaunar mace. Na biyu, haƙuri. Abu ne wanda sai da juriya, domin haƙuri abu ne sai an jure, musamman zaman tare, haƙuri shi ne gaba. Dole ne wani abun sai an yi haƙuri, wani kuma sai an yi magana, amma dai haƙurin shi ne ya fi riba. Na uku, iya magana. Kyawawan lafazi abu ne mai kyau, kuma yana da kyau duk mace ta iya magana. Ba wai kawai kowace magana ce ake faɗa wa namiji ita ba, domin wani namijin saurin harzuƙa ne da shi, wanda ke sa ya hasala har ya kai ga an yi faɗa. Na huɗu, iya kwalliya. Kwalliya na matuƙar jan hankalin namiji, ko da mace ke ba kyakkyawa ba ce. Wannan kwalliyar yana saka ki ki yi kyau. Maza na son ganin mata sun iya kwalliya da ado. Na biyar, girki. Babban makamin ɗiya mace kenan, domin duk kyan ɗiya mace da wayewarki idan baki iya girki ba, to akwai matsala. Koyon girki tun kina gida ake yi, da wannan iya girkin shi ma tsaf za ki samu zuciyar namiji. Na shida, son iyayensa da danginsa. Ba fa namiji mai hankali da zai yarda ki wulaƙanta masa iyaye ko ‘'yan uwansa, duk kuwa son da yake miki ba zai yarda ba, muddin ya san hankalinsa kuma ya san mutuncin iyayensa. Wannan ɓangaren ma mata idan kuka gane za ku samu zuciyar namiji sosai fiye da yadda kuke tunani. Na bakwai, soyayya. Maza na son macen da ta iya soyayya kuma take nuna musu soyayya. Ana samun zuciyar namiji domin lokaci kaɗan sai namiji ya faɗa son ki idan kina nuna masa soyayya. Duk macen da za ta kiyaye da waɗannan abubuwa da muka ambata, to babu shakka za ta sace zuciyar namiji cikin sauƙi kuma sai yadda ta yi da shi. Da fatan mata za a kula da waɗannan abubuwan. Allah ya datar da mu, amin.